Ya yi imani da mala'iku suna nan tare da shi, suna rubutun abin da yake aikatawa da mummuna da kyakkyawa. Ya yi imani da littattafan da Allah ya saukar da su, ya yi imani da manzannin da Allah ya turo su, da wanda Allah ya ba mu labari a Qur'ani da wanda bai ba mu labari ba. Sannan ya yi imani da ranar lahira, tana nan tafe, ranar da duniya na gaba ɗaya za ta ƙare. Kowa zai koma zuwa ga Allah ɗaya a gaban shi don ya hukunci. Shi ne wanda ya yi imani da ƙaddara. Shi ne abin da malamai suka ce abin da ake ce ma ƙaddara shi ne ma kutiba fil arzali, abin da aka rubuta tun tun tale tale. Tun babu lokacin ma, don lokacin ita ma baiwa ce aka halicce ta take shuɗewa, ake cewa lokaci yanzu yamma an jima dare da sauransu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya riga ya shirya. To shi mumini shi ya yarda da waɗannan abubuwa guda shidda, ya yi imani da Allah da mala'iku da manzanni da ranar lahira da littattafai da kuma ƙaddara mai kyau da mara kyau. Allah ya riga ya rubuta. Ba shi da ƙarfi in mai kyau ya tasu zuwa mishi ya buge shi, ba shi da dabara na ya kauce mishi. Ya yarda da wannan shi mumini, kuma ya yarda ya karɓi mummunan da aka su bashi da yarda a cikin zuciyar shi da miƙa wuya da haƙuri game da ubangijinsa. Kuma ya yarda ya rungumi mai daɗi ba tare da ya alfahari ba, ba dabarar sa ba ne ta bashi, an ga dama ne aka ɗora shi a kai don a jarraba shi. Don haka yin imani da wannan yana ƙunshe da sauran ɓangarori na imani ko rukunan imanin nan, ya jama'a musulmi. Don haka kuduma ta fara jawo hankali cewa ya ku bayan Allah, shi dai musulmi fa wanda ya miƙa amma Allah wuya yana ba da gaskiya ne ƙwarai da gaske a cikin zuciyar shi da hukuncin da Allah ya shirya da kuma hukuncin da ya kaddara, wanda yake mai kyau ko mara kyau, a zuciyar shi ya yarda. Hikimar Ubangiji da ke cikin abin da ya masa zaɓe da wanda bai masa zaɓe ba ya yarda. Ganin damar Ubangiji game da matsayin da ya bashi a rayuwar duniya ya yarda. Kuma shi ya yarda shi muminin nan da cewa lalle Ubangiji tabaraka ta'ala hukuncin duk da ya zartar a kan shi ko a kan mu gabaki ɗaya to adalci. Wannan hukuncin mai kyau ko mara kyau. Domin ɗan yana jin daɗi ne nishaɗantu lokacin da jin daɗi da biyan buƙata ya same shi. Idan rashin jin daɗi ya same shi ya koka, to shi mumini yana nuna ma Allah ya dan shi, yana nuna ma Allah miƙa wuyansa akan wannan al'amari da Ubangiji ya hukunta. Kuma shi mumini na ita kurba na cewa ya yarda Ubangiji mai hikima ne cikin dukkan juye-juyen da yake yi na al'amuransa, cikin dukkan tsare-tsarensa. Tasarruf muna yi ne an jima yanzu mu koma cikin dare. Tasarruf muna cikin farashi mai da tsada mu koma farashi na ƙasa. Tasarruf muna cikin lafiya mu waye gari ba mu da lafiya. To ya yarda da wannan. Duk kuma wanda yake duniya a matsayin shi na mai imani musulmi ya san wannan mai faru da shi yau gobe zai faru da shi. To baya ma Allah fushi, kuma baya ma Allah surutu, bal yakan kame harshensa, yakan miƙa ma Allah su kanka cewa a zuciyarsa cewa wannan hali da yake ciki da ba ni ka zo da ni Ubangiji kuma ka ɗora min da ka gwada ni, na yarda na miƙa wuya. Ba ma mai ji, amma Ubangiji yana jin tattaunawa ka a zuciyarka na sallamawa da miƙa mushi wuya kan abin da ya ƙaddara maka a cikin wannan rayuwa ta duniya, gidan jarabawa. Tadbirihi, tsarinsa na ya baka ko ya ɗaukaka ka ko zai ya baka sai yau ya karɓa. Duk mumini ya riga ya yarda da wannan. Yanzu kurban na tunatar da shi mumini ya faɗa da yarda da wannan abin da yake ji akan yardansa. Shi musulmi da ya miƙa wuya amma yake dogewa ya cije ba zai sallama ba, to ya fi sallama.
Kun ga lafiyar nan, wallahi duk duniya ba mai ita sai Allah. Kun ga arzikin nan, wallahi duk duniya ba mai ita sai Allah. Kun ga ɗaukakan nan, wallahi ba mai ita duk duniyar nan, Allah ne kaɗai ita. Kun ga numfashin nan da muke shaƙa muke fesa, ba mai ita duk duniyar nan, na Allah ne. Saboda ka cikin waɗannan abubuwan da waɗanda suke biyo bayan su ƙanana, wallahi duk abin da kaga jiya kake da shi yau kawai gari ba ka da shi, ka koma wanda ya baka jiya nan, ka tuna da shi a zuciyarka. Daman jiyan da ya baka dubarar ka ba shi ya tsara maka ba, a ya zo maka da shi a lokacin da baka taɓa tsammani ba. Da haka to menene ba shi rai? Menene tashin hankali? Menene na rabuwa da Allah kuma ka je kana kama kame? Menene na kashe rai saboda sai ka dawo da wancan matsayin da aka baka? Ran nan na dabbobi ne ko kuwa a nan na mutane ne? Akwai musulmin da yake neman wani matsayi a wurin Allah, sai ya wayi gari maimakon ya tsaya ya bi hanyoyin da Allah ya tsara na a nema a wurin shi, a sai ya bi yadda yake ganin zai samu kwata haliya. Cikin musulmi akwai wanda yake neman kujera a cikin rayuwar duniya da za a ba shi dama ya ɗauko dabba mai rai, ya dafa ruwa mai zafi a drum, ya tona rami, ya sa wannan dabba a ciki, sai ya ɗebi ruwan zafin sai ya kwara shi, sannan sai tura ƙasa. An ba shi tabbaci wannan abin zai same shi. Duk kowa ma ya ƙi ya zage shi a nan duniya ya ce ba zai yi shi ba, to wannan abin sai ya same shi, wannan kuma abin sai ya yi, kuma haka yake kai, kuma wanda ke zuciyar shi kenan, kuma yana da musulunci. To wannan ya sauka a titin musulmi, wannan ya bar musulunci a gefe, yana yin abin da ya ga dama ne kawai, kawai bai da kadar Ubangiji ba, domin ta ratsa da wannan abin da ya yi sai sha mamaki. Saboda ka tsarin Ubangiji ba wanda ya sake cike sai canza mashi, ya riga ya tsara, kuma ya ce bayan da duniya gaba ɗaya su gudana akan haka, kuma haka muke gudana. Ba wanda ya sai kauce ma Allah tsarin da ya tsara. Da haka duk wanda zai ma barazana yana sama da kai ko h ɗinka ne akan wata basu, to ka tana da wannan jawabi. Allah in ya ba da ya ba da, in bai ba da ba, ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai bashi abin da Allah bai bashi ba. Ya yi abin da shari'a ta ce, ko zai yi abin da shari'a ta ce, ba zai yi abin da shari'a ta ce ba, ba wanda ya sai ba sai ya ba. Haka ki ga Allah ko ba sallama farilla. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta. Babu baiwa wanda kana shi, duk wanda kana shi duk duniya ba mai bashi, kuma duk wanda ka bashi da hasada da ƙeta da mugunta ba wanda ya sai bashi wannan. To wannan shi ake buƙata ya tabbata a cikin zuciyar musulmi, ba yawan sallah ba. Wani wanda sai wani cewa ma anna hikimatahu, kuma hikimar Ubangiji, kai musulmi mumini ka ji da kyau, tabi'atu li mashi'ati, tana biye ne da ganin dama, don ganin dama tana nan a har abin da bai yarda ba, amma ya yi izini. Saboda duk abin da mutum zai yi ko ya ga wani ya yi, to akwai wata hikimar da ya sa, kuma ganin damansa ne wannan abin ke gudana, sawa'un mai kyau ne ko kuma mara kyau. Musulmi ya da wannan ko da wannan ta ce masha Allah kana, abin da Allah ya ga dama cikin ganin damansa shi ya riga ya kasance tun kafin yau juma'a ba kan wannan dandamali. Wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da wani ya shirya ganin damar Ubangiji bai rana abin ba zai yiwu ba. Ka danganta shi zuwa ga Allah, ka zama mai imani. Ka danganta shi zuwa sakin wani abu, ka yi asara. Da wannan bayanin ne a jimlace, tafsirin abin da zai biyo baya yana buƙatar kowane musulmi ya la'akari. Wani ba ta ce wala haula wala quwwata illa billah, babu dibara, Ga kowaye ko shi waye, babu kuma ƙarfi sai ga Allah madaukakin sarki shi shi kaɗai. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, ya jama'a musulmi, a wannan khutba, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komai mun halice shi ne bisa gwargwadon tsarin da muka tsara game da rayuwarsa, na samun shi da rashin shi, na ɗaukakansa da ƙasƙancinsa, na lafiyar shi da rashin lafiyarsa, na arziki da rashin arzikinsa, na ji da jinsa da rashin ganin jinsa, ganinsa da ganin nasa da rashin ganin nashi. Duk komai Ubangiji tabaraka ta'ala ya riga ya tsara. Kuma tsarin shi shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da zaran ya nufi wani abu yake zuwa yiwu, ko zai ce shi zamo, sai abin ya zamo. To tun da aka yi mu aka ce mu zamo, sai muka zamo ko muna gangarawa har ya zuwa boda, sai a tafi duniya gaba ɗaya da mun kai ƙarshe. Yanzu ba Allah yana tsara wani abu ne ba daban, ya riga ya gama. Duk wanda zai zama wani abu yana nan a Allah nan tsararre a rubuce da sunan shi da abin da zai yi gaba ɗaya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani na cewa kana shigowa cikin mahaifa na mahaifiyarka, Ubangiji zai turo mala'ika ya rubuta abin da zai rubuta. Abin da zai fara rubutawa arziki. Kar ka damu da wanda ya shigo ina so ya hana ka samu, ni na ga wani ya sana gaba yana nema ya da sauran. Karfe wannan magana. Ka tuna da lokacin da mala'ikan nan Ubangiji ya baki dama ce rubuta, ya ce bi ƙasar rizqihi, arzikin ake fara rubuta. Duk duniyar gidan dutse idan sun karanta suna hasarar kar ka samu wannan abu, wannan kwalwa samar maka da natsuwa. Ka gansu, kar ka ce su komai. Ubangijinka ya ga cewa kana tunani ne zuwa gare shi. Shi ne yanzu idan ya hana ka to wannan abubuwan da suke cewa ba za a baka ba, ba za ka samu ba. In ku ya ce za ka samu, to ba ne sai hana. Wannan shi ake buƙatar musulmi ya tabbatar wa kansa saboda wannan aya. Tunda Ubangiji ya faɗi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, arziki ma ki fara rubutawa. Wa amalihi, sai a rubuta aiki. Aikin da mutum zai a duniyar nan da na lahiran da na duniyar wanda zai ci amfanin a duniyar, duk sai a rubuta. Ba wani step da za ka taka daga nan zuwa duk inda za ka je a duniya sai ka ji. Ba abin da za ka gani ba a rubuta shi ba, ba wata kalma za ka faɗi ta mummuna ko kyakkyawa da ba a rubuta ta ba, ba wani abin da zai faɗo kunninka wanda ba a rubuta shi ba, za ka ji shi sai an mala'ika na ya rubuta. Haka nan za ka karɓa hannunka da wanda za ka miƙa, loman da za ka ci, litoci na ruwa da za ka sha, ƙwayoyi na rashin lafiya da za ka haɗi ɗaya, duk sai an rubuta a lokacin da kana ɗigon maniyi a cikin cikin mahaifiyarka. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rubuta. To me ne damuwanka? Ka saka kanci. Me yasa na tada kanka kan abin da ya shafi wani don kare kai ko ne baka tsoro? Kar kai haka. Wa ajalihi, abu na ƙarshe sai a rubuta ajali, ranar da zaka mutu da sababin da zaka mutu. Allah ya sa mu cika da imani. An ga rubuta. Yanzu kana taɓan labaran kawai shi ke da saka ɗin an gama. Ka gama cinye ruwa, ka gama shanye ruwa, ka gama ganin, ka gama jin, duk inda zaka taka ka gama takawa, duk abin da zaka karɓa ka gama karɓa. Jama'a musulmi, ba mai mutuwa sai lokacin shi yayi. Sai an rubuta makoma kuma bayan mutuwa, shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna, duk sai an rubuta. Yanzu kowa Allah ya san makoman mu Allah ka arzuta mu da makoma mai kyau. Saboda haka jama'a musulmi, mu yarda da wannan shine kashin bayan imani kuma shine musulunci. Kar ka yadda ka mutu babu yarda da hukuncin Allah a zuciyarka. Idan akwai wannan, zan yi amfani da wannan gaba in jawo hankalinmu ga baki ɗaya. Abin da sauƙi Allah sa ka sauƙaƙe mana. Mulki Allah ke ba da shi, kuma shi ke gaba ga wanda ya ga dama. Duk abin da kowa zai yi, abin da yake iyawa ya bar ma Allah, abin da bai iyawa goben Allah kai mu. A jihar Kaduna akwai zaɓe. Zaɓen da na ƙananan hukumomi ne gaba ki ɗaya 23. Duk wanda yake jin Abin da yake so. To mu kalli waɗannan bayanai baki ɗayansu, ba wanda zai zama kansilanmu, ba wanda zai zama ciyaman ɗinmu, sai wanda Allah ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Komai ƙarfi da tanadi da shiri, wanda Allah ya rubuta shi ne zai yi. Ka ce ai wannan je in jefa ba, ka ce zan je in jefa, da wanda ya ce zai je jefa, da wanda ya ce ba zai je jefa ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riga ya zaɓa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijin ka shi yake halittar kowa, yake halittar komai, kuma ya zaɓi wanda ya ga dama. Ko cikin gidan ku yanzu ka kalli uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wanda Allah ya zaɓe shi a kanka, ba ma ka gama ba. Uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ga wani akan wani hannun Allah ya zaɓe shi a kanka. To duk abin da za a yi, musamman matasa, muna so mu yi haƙuri. Matakai na shugabanci a jihar nan tun daga sama har ƙasa sun umarce mu mu jawo hankalinku. Akwai waɗanda muka ji labari ko su suka ji labari, jami'an tsaro na sirri, cewa akwai da suke nema su amfani da gobe don su cimma wata buƙata na su. To ku sani duk yadda mutum zai yi, abin da Allah shirya shi zai gudana. Fatanmu jaririyar rayuwa da muke da ita take tangan-tangan, abin da muke gani a wurare yake firgita mu, musamman da hankali. Ya isa ya sa mu ƙara gode ma Allah mu zauna lafiya. Ka je ka zaɓo wanda ka ga dama, Allah zai tabbatar da wanda ya zaɓa. Ka dawo gida ka zauna. Kar ka ce za ka fita da wani abu wanda za ka je da shi ko a ƙugunka ko a hannunka a zahiri, saboda ka biya ma kanka buƙata kan wata manufa. To wannan saƙon ya kai ga kunninka, kuma ka kiyaye. In ka ce ba za ka yi ba, wanda zai ce maka don me ba ka yi ba? Don ko ka ce za ka yi, to ka yi shi a tsarin da shari'a ta baka dama a matsayinka na musulmi. Ka je ka jefa ka dawo. Banda tsokana, musulunci bai umarci musulmi su yi tsokana ba. Banda habaici, banda gugan zana, banda duk wani aiki ko wata magana za su kawo tashin hankali ya kai ga wayyazu billah an zuba da jini ko kuma a ƙona dukiya ko ya asaranta. Kasheji hukuma ba za su amince da wannan ba. Duk wanda aka same shi da ɗaya daga cikin abin da muka lissafa, to abin da ya faru da shi shi ya ja kai shi. Don haka wajibi ne musulmi su zama a tsarin su kamar yadda manzon su ya ce su kasance akan haka. Shi musulmi waye shi? Annabi sai bayyana mana: al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi baki ɗaya suka kuɓuta daga sharrin harshensa. Ba zai buɗe baki ya zage su ba, ba zai buɗe baki ya aiwata su ba, ba zai buɗe baki ya cuce su ba. Sannan ko musulmi, inda Annabi Muhammad, a ɓangare na biyu shine wanda hannun shi musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsa. Ba zai dake su ba, ba zai ƙwace musu dukiya ba, ba zai cinna musu wuta ba, ba kuma zai ɗauki hannunsu ya harbe su ya kashe su ba. Wannan shine musulmi kana neman shi, inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To da ya kula ba musulmi yadda da cewa Allah shine mai ba da mulki, shine zai sa mu zamanto masu yadda da kaddarar da Ubangiji ya shirya. Rashin yadda da cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, shi zai sa mutum ya fada cikin tashin hankali saboda bai samu yadda yake so ba. Ita ko tun ba yau ba Allah ya ba waɗansu mutane biyu duniyar nan, ɗaya mumini ɗaya kafiri, kuma sun yi har yanzu ba za a sake kamar su ba har tashin duniya. Amma shugabanci abu ne wanda ba a yin shi da sauƙi. Duk mai nema yanzu yana nan, kada ya je shi wai zai sallama ya ci ashi yana da garanti. Akwai wanda za a bashi ya ce ya samu, amma ba shi ne mai yin ba. Sunan shi kansila, amma ba shi yake kansilarship din ba. Sunan shi chairman, amma ko remote control daga sama wanda ba shi da dama ya ce ya fitar ya yi kaza sai an ba shi umarni. Kaga suna kenan, suna ne abokin shi chairman, amma hakikani ba shi ne ba. Wai chairman din na local government wanda yake ba shi umarni daga sama. Don haka wannan tsari na musulunci yana buƙatar musulmi su kasance a kan tsarin su, su bi Allah a tsarin da ya saukar da wannan Qur'ani, kuma su bi ɗan saƙo Annabi.
Alaihi wasallam. Allah shi ba mu ikon bi kamar yadda aka yi mana umarni. Allah ya sa yi wannan zaɓe lafiya. Allah muna roƙon ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Duk abin da zai fito ya dame mu, Allah ka kunkure mana shi. Abin da zai taimake mu ya ƙare mu, Allah ka tabbatar mana shi har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Qumu ila salatikum.